Amma duk da haka mutuwarsa ba ta zo da sauƙi ga sahabbansa ba. Sun san zai mutu. Ayoyi da yawa sun nuna innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Huɗuba mafi tsada kenan a karo na farko da malam ya gabatar akan mambari bayan rasuwar al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Huɗuba ce da ta shafi magana akan rasuwarsa da wasu batutuwa masu tsada da suke da alaka da rayuwarsa. Dab da malam zai rasu, ya yi magana da mahaifiyarsa da kwana 3, inda ya tabbatar mata da cewa a cikin kalamansa nan da kwana 3 ciwonsa zai warke. Kwana 3 kacal da faɗin maganar, Allah ya wa al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi rasuwa. Da yawa daga cikin salihan bayi sukan yi magana, sukan yi hasashe, sai abin da suke hasashe ya kasance, ba dan sun san gaibu ba, sai dan ilhama da ake yi musu. Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ɗaya ne daga cikin mutane da alkhairin su ya rinjaye, kuma kyawun ɗabi'un su suka fito fili, kishin su ga addinin musulunci da tsananin soyayya su ga Allah da manzansa suka bayyana ga dukkan ma'abota ilimi da hankali. Duk da yake wasu makiya suna ƙoƙarin bata masa suna, amma abubuwan da suka faru yayin rasuwarsa daga bana haka da lokaci kankane suna fassara maka waye al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, su waye hakikanin makiyansa. Wannan huɗuba tana da tsada, wannan huɗuba tana da muhimmanci. Wani abin mamaki, dubunnan mutane suka halarci masallacin Dutsen Tanshi, linkin din abin da suke zuwa sama da haka, sama da haka, suka cika masallacin domin saurara huɗuba daga Malam Sagir. Haka zalika a kafafen sadarwa na zamani ana fara huɗubar da 'yan mintuna, dubunnan mutane sun cika suna kallon wannan huɗuba wacce ake sa ran jinta daga wajen Malam Sagir, wanda ya saba wakiltar malam a duk lokacin da baya nan ya yi huɗuba. Da haka ga waɗanda ba su kalla ba, muna kwaɗaitar da mu da mu kalli wannan huɗuba daga farko har ƙarshe, amma kuma ta iya sa mu kuka saboda wasu batutuwa da za a motsa mana game da al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafiza rahimahullahu ta'ala.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk da cewa sun san da haka, amma da ya rasu sun kaɗu, sun girgizu. Har Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da ya ji mutane suna cewa manzo Allah ya rasu, manzo Allah ya rasu, sai ya zare takobi ya ce duk wanda ya sake cewa manzo Allah ya rasu sai na sare kansa. Saboda zafin rabuwa da manzon Allah da masoyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar radiyallahu anhu, wanda ya gaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin halifa, ya sanya masa zuciya, ya ce masa, ya tashi ya faɗa mutane, ce duk wanda ya kasance yana bautawa Muhammad, Muhammad ya mutu, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda yake bautawa Allah, fa inna Allah hayyun la yamut. Allah raye ne ba mutuwa. Dama shi manzo Allah ya zo ne ya koya mutane bautawa Allah, ba bauta masa ba shi. Dan Allah bai taɓa kira kan zuwa bauta masa ba. Ya zo ne ya kafa tauhidi. Me tauhidi? Bauta Allah shi kaɗai, ba a yi masa abokin tarayya kowane iri. La sharika lahu, laysa kamithlihi shay. Ba wanda yake kama da Allah, ba wanda ake masa aikin da ake wa Allah, babu shi. Komin girmansa babu shi. Shi manzo Allah kansa bai yi irshadi kan cewa a bauta masa ba. A'a, shi kullum kira mutane zuwa ga Allah, bauta Allah shi kaɗai, bauta Allah shi kaɗai. Shine tauhidi. Kuma dukkan annabawa tun da kan annabi, duk aikin da aka turo su su yi kenan, su kira mutane zuwa ga tsarkake Allah da bauta shi kaɗai. Kuma abin da manzon Allah yake kenan, shine ake maganar tauhidi, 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 tauhidi. Tauhidi shine tsarkake Allah da bauta. Kar ka sarrafa kowane irin nau'i na ibada zuwa ga kowa sai Allah. Wannan shine abin da manzon Allah ya kira a kai, kuma shine annabawa da suka gabace suka kira a kai, kuma shine magabata na ƙwarai da suka biyo bayansa suka yi ta kira a kai zuwa ga bautar Allah shi kaɗai da kuma raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me sunna? Dama abu biyu ne: ka bauta Allah shi kaɗai kamar yadda sunna ta zo da shi, shine ma'anar sunna. Ka bauta wa Allah shi kaɗai yadda manzon Allah ya koyar a bauta masa, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine raya sunnar. An gane ko? Saboda haka an ji zafin mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabawan suka shuɗe, masoyansu sun ji zafin mutuwarsu. Malamai suka zo, su mujaddadai da yawa, ga su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Ahmad bin Hanbal, su Imam Malik, duk manyan-manyan malamai na musulunci, su Buhari, su Muslim, duka suna da almajirai, suna da mabiya, suna da masoya, suna da iyali, amma Kowa da ajalinsa, kowa da ajalinsa. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In dai lokacin mutum yayi, ko saƙon ɗaya ba ƙara masa. Saboda haka wannan rashi na musulmi an fara shi ne tun da kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine babban rashin da aka yi ga al'ummar musulmin duniya. Daga bayansa akwai sahabbai sun zo sun tafi, sai na Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum, da waɗanda suka biyo bayansu da manya-manyan malamai, manya-manyan mujaddadai, har zuwa na kusa-kusan nan su Shehu Usman Dan Fodiyo. Duk sun zo sun zauna da almajiransu, sun karantar da su, sun ilmantar da su, an sun ɗora su kan hanya, da lokacin yayi suka tafi. Saboda haka Ibrahim, mu ba mu taɓa zaton cewa shi malamin mu Sheikh Dr. Idris Abdulaziz zai dawwama ba. Ba mu da wannan imani. Mun san cewa idan lokacin sa yayi zai tafi. Mutuwa ɗaya ce, sai dai hanyoyin tafiya da suna da yawa. Saboda haka wani za iya hanyoyi da yawa, wani zai iya tafiya ta a kashe shi wajen jihadi, ko a kashe shi a gida, ko a hatsarin mota, ko a rashin lafiya. Al-mautu wahid, walakin al-asbab muta'addida. Amma duk da haka ba zai hana mu jin zafin rabuwa da shi ba, da asarar da aka yi, don saboda mutuwar malami ba ƙaramar musiba ba ce ga al'umma. Ibtila'i ne babba, ibtila'i ne babba. Saboda me? Abubuwan da yake da shi na ilimi, abubuwan da yake da su na ilimi da baiwa da fasaha da zalaka da uslubi, duk za a rasa. Sai dai wani ya zo da wani nashi daban, amma dai irin nashi din daidai wa daida da wuya a samu. Kun ga asara ce. Bayan wannan a samu jarumta da rashin tsoro da rashin kwaɗayi, duk wannan da yawa ba an rasa shi a wannan lokaci, an rasa su. Duk wani abubuwan da yake an shaide shi da su, ba muna faɗa ne ba ne don mu tsarkake shi. A'a, nahnu la nuzakki Allahi ahadan, ba ma tsarkake kowa. Waɗannan sifofin da muka faɗa kowa ya san su, ba mu ƙara ba, ba mu rage ba, ba mu ce ya fi kowa ba, amma wannan sifofin kowa ya masa shi, ya masa shi da su, yana da su. Kuma ba za mu zarce ya ci abin da muka sani game da shi ba, ba za mu yi ifradi ba, ba za mu yi tafriɗi ba. Waɗannan sifofi ne, waɗannan halaye ne, waɗannan ɗabi'u ne nashi wanda kowa ya sani, da masoyin shi da maƙiyin shi duk sun sani. Saboda muna fatan Allah ya masa rahama. Allah ya sa duk waɗannan ayyukan da ya yi na alheri, wannan alheri da ya baza duk duniya, Allah ya kai masa ladan abubuwan cikin mizaninsa. Allah ya ramshe shi, Allah ya gafarta masa. Ko kada mu wuce gona da iri, kada mu wuce gona da iri. Manzo Allah ma ya hana wuce gona da iri wurin yabon kansa ma shi kansa, balantana wani. Yace la tatruni kama hadratil nasara ibn Maryam. Kar ku yabe ni ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda Kirista suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa, suka ce ba shi dan Allah ne. Dan akwai waɗansu bayanai, akwai wasu abubuwa da suke zuwa su akan social media, ana faɗan waɗansu abubuwa waɗanda yake ba su dace ba. Ana wuce gona da iri wajen faɗa abubuwa, kuma shi kanshi inda da bai so waɗannan abubuwa a faɗa game da shi, bai so ba. Kada mu zama kamar yan bidiya, su ne suke ɗaukaka malaman su kai su inda Allah bai kai su ba. Mu bai kamata mu yi haka ba. Abin da ya kamata mu tsaya daidai inda duk wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya hana ne, amma manzo Allah wani girma ne Allah ya bashi ba? Allah ya bashi duk wani girma. Duk abin da aka faɗa bai kai abin da Allah ya bashi ba. Amma kuma ba za ka wuce ka ce shi Allah ba ne, Ko kuma ka bashi wani aiki na Allah ba, wannan kuma ka yi tafriti, ka wuce gona da iri. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da girma, kuma yana da daraja, kuma yana da akhlaq wanda yake qur'aniyya, kamar yadda Sayyida Aisha ta faɗa, tace duka halayensa Qur'ani ne. Ma'ana abin da ke cikin Qur'ani na ɗabi'u da halaye masu kyau shine manzo Allah yake ɗabbakawa a rayuwarsa. Laka shi ma Malam Idris muna masa kyakkyawan zaton cewa ya yi kwatanta abin da ya kamata ya kwatanta na musulunci da ilimi da jagoranci da limanci da imamanci, ya gwada iyakacin abin da Allah ya kaddara zai gwada. Kuma abubuwan da ya yi na yabo duka an sani, ba amfani ka ƙara abin da bai yi ba ko ka wuce gona da iri, babu wannan. Saboda ai ba sai ka yabe shi ne ma, ai mai maɗi ke talla, zuma ba a ce mata tana zaƙi, ka taɓa za ka ji zaƙinta. Ɗazu nan wani min waya daga Kano, shi bai taɓa jin karatun Malam Idris ba ma sai bayan da ya rasu. Yace sai ya ga batun rasuwarsa ta game dukkan jaridu da social media da kafofin. Shi ne ma cewa shi inda ya fara jin labarin rasuwar Malam Idris ma shi ne a shafin Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi. A cikin ma fara ganin labarin. Wani ano kai yadda labarin ya wazo, wani kuma yana ce min a shafin waye na shugaban Izala ɗin na Lau Balala, yace a shafin sai fara ganin sanarwar rasuwar Malam Idris. Yace sai lokacin ne ya fara cewa ina ne karatuttukansa suke ne, yana so ya ji. Yace bai taɓa ji ba sai da ya rasu, yace yana so ya ji karatuttukansa, sai aka yi ta turo masa karatuttukansa. Ɗazu ɗazu nan kafin na taso bai minti 30 ba, shi ne bugun waya sai ce ya sake kira na ne ya ƙara min ta'aziyya. Yace ashe haka malamin nan yake? Yace wala shi bai taɓa jin karatunsa ba, yace sai yanzu ake ta turo min naji. Yace kai malamin nan bai da tsoro. Abin da ya faru kenan, yace bai da tsoro. Da kun ga abin da ya bari a baya sun isa mutum ya zamanto ya ba da shi ko shi waye Malam Idris. Ba sai ka ce shi kaza bane, shi kaza bane, shi kaza bane. Abin da ya bari kawai speaks for itself. Abin da ya bari shi yake bayani shi waye. Karatuttukansa, in ka saurari karatunsa, in kai mai adalci ne, ka san karatu ne wanda yake na ilimi, karatu ne wanda yake an yi shi da zuciya ɗaya, an yi shi kuma daga cikin ƙolo, wato can cikin zurfin zuciya, wanda yake muna kyautata zaton an yi shi ne bisa imani da yarda da abin da ake kira a kai. Saboda haka kar mu yi ifraɗi, kar mu yi ifraɗi, mu tsaya inda ya kamata a tsaya. Wala tuzakku anfusakum, Allah haka Allah ya ce, wala tuzakku anfusakum. Me ma'ana wala tuzakku anfusakum? Wala yuzakki ba'dukum ba'dha. Kada ku riƙa yabon sashi, sashin ku riƙa yabon sashi, ba amfani. Abin da yake da amfani shine mai kai ƙoƙarin watsa karatuttukansa, kai ƙoƙarin watsa da'awarsa, kai ƙoƙarin kira zuwa ga abin da yake kira akai. To wannan shine abin da ake buƙata. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu, ba yabonsa kawai suka tsaya suna ta waƙe waƙe suna yabonsa ba. Me suka yi? Suka watsa abin da ya zo da shi mai addinin musulunci. Shi yasa ma da ya rasu da yawa da suka bazu, wasu suka je ƙasashen Masar, wasu ƙasashen Sham, wasu ƙasashen Sudan, ƙasashe da yawa duniya don su watsa abin da yake da shi. Ba su tsaya suna ta yabon shi cewa shi kaza ne, shi kaza ne. Ai yanzu Qur'ani kawai bai sai ka ce manzo Allah wani abu bane. Hadisan sa kawai su suna ka ce manzo Allah wani abu bane. Ba kan wannan. Ba ka karatuttukan da Malam Idris ya sun isa ya zama sako ga kowa ya san kowa ya shi Malam Idris. Saboda haka mu dai kawai abin da muke za mu yi a bayan sai wannan ibtila'i da ya same mu shine babban abin da zai tsammaci mu yi ko kuma yake so mu yi inda yana da rai, shine wannan abubuwan da ya yi shekara sama da 30 yana koyarwa, yana gwagwarmaya a kai, ya shiga nan ya fita nan, wahaloli su ya shiga kurkuku ba iyaka, an yi barazana kan rayuwarsa ba iyaka. Duk waɗannan don me? Domin wannan da'awa ta yi nasara. To shi abin na tabbata inda da rai za dawo da shi a ce mishi me yake so mu yanzu, shine zai tabbata zai ce mana mu tabbatar cewa wannan da'awa ta ci gaba.
Wannan da'awa mun ci gaba da watsa ta, mun daga mun ɗaukaka ta, mun kai ta duk inda Allah ya kaddara za kai ta. Saboda haka aikin da ke gaban mu yanzu, Malam Idris, Allah masa rahama, ya koyar da mu tauhidi, babban sa tauhidi. Ya koyar da mu ba a bauta wa kowa. Da mutane suna bautan gumaka, mutane suna bautan waliyai, mutane suna bautan abubuwa da yawa. A Bauchi da wasu wurare suna bautan malamansu, suna bautan waliyansu, suna bautan shehunansu, suna bautan abubuwa da yawa, bokayensu. Ya zo ya cusa tauhidi cikin zukatan mutane. Aka yi watsi da kowa sai Allah. Aka tsarkake duk wata bauta sai ga Allah shi kaɗai. Wannan kuma shine dalilin da yasa aka halicci kowa ma. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Halicci mutum da sai su bauta min, wato su tsarkake komai na ibada gare ni. Abinda yayi shekarun nan sama da 30 yake koyarwa kenan, ibada, bauta wa Allah shi kaɗai, bisa me da kuma sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bauta wa Allah, amma ka yi koyi da manzon Allah wajen bauta wa Allah ɗin. Kar ka yi koyi da kowa. Manzon Allah ne ya zo da addinin nan, kuma shi ne aka ɗora masa nauyin koya mana yadda za mu yi sallah, azumi, zakka, hajji, sada zumunci, komai manzon Allah ne ya koya mana yadda za mu yi. Tunda manzon Allah ne ya koya yadda za mu yi, bai kamata a ce wani kuma ya zo ya ce mana ga yadda za mu yi addini mu yi ba. To wannan shine Malam Idris ya ɗora mu a kai. Ɗora mu kan bautar Allah shi kaɗai, kuma kada mu yi wani abu sai abin da ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To aikin da ke gaban mu kenan, jarabawa da ke gaban mu kenan, domin jarabawa ce a ga za mu yi ko ba za mu yi ba. Jarabawa ce gare mu, kuma ba aikin mutum da ya ba ne, aikin mu duka ne. Duk abin da mutum ya saba yi lokacin da Malam Idris yana da rai, ba kamata ka ci gaba da yi, in dai da gaske kake, in dai da ikhlasi kake yi, in dai Allah kake yi. In dai dan Allah kake yi, abin da kake yi da. Amma ba mamaki ba ne ka samu mutane wasu sun daina wani abin da suke yi da. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan manzo Allah ya rasu, ba an samu wasu ba wanda suka ki biyan zakka ba? Kuma haka ba, haka ba mamaki ba ne. Aka samu waɗansu dama suna zuwa ne suna da wani burin su daban. Kila ba su samu wannan burin ba, shikenan Malam Idris ya tafi, za su tafi abin su. Wasu kuma dama suna son su samu shahara ne. Sun zo kuma Malam Idris ya tafi, suna ganin shahara, ba su samu wani shahara da ba su tunda baya na. Wasu suna son su samu dukiya ne ta hanyarsa. To yanzu baya nan, suna ganin ba su samu wannan dukiyar ba, sai su tafi. Amma wanda yake nan don Allah, ya zo ne ya san addinin Allah, ya zo ne ya san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don Malam Idris ya rasu, wannan bai nuna cewa shikenan ya rabu da wannan da'awa ba. Domin da'awar shi ma isarwa yake, ballighu anni walau aya ne yake yi kawai, ba tashi bace. Allah ne ya turo manzon Allah da wannan da'awa, kira zuwa ga Allah shi kadai, bauta masa shi kadai, bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar ma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha, bauta Allah shi kadai, Muhammadur Rasulullah, kamar yadda manzon Allah ya koyar. An fahimta? Kuma haka al'umma musulmi muna da jarabawa a gabanmu, kuma jarabawan nan babba ce. Wannan da'awa kamar yadda aka sani kafin harshen Hausa wadda ta kai ta yaɗuwa babu. Babu da aka sani ta kai ta yaɗuwa. Me yasa ta zama haka? Saboda ikhlasin da ake yi a ciki. Ba wani abu ba ne, saboda ikhlasin da ake yi a ciki, ana yi don Allah, ba don duniya ba, ba don shahara ba, ba don neman mulki ba, ba don komai ba, don Allah. To duk abin da aka yi shi don Allah kuwa, to zai yi nasara. Saboda haka idan har muka ci gaba da wannan abu don Allah, muka ikhlasi, muka tsarkake zuciyarmu, wanda shi ne ta koya mana cewa mu tsarkake zuciyarmu, mu daina yin abu don duniya, mu daina yin abu don neman shahara, mu daina yin abu don neman suna. To idan muka fidda waɗannan cututtuka daga zukatanmu, muka yi don Allah kawai, insha Allah wannan da'awan za ta ci gaba zuwa inda Allah ya kaddara za ta je. Amma idan muka yi sakaci, muka bi son zuciya, muka bi son waɗansu mutane waɗanda ba sa son ci gaban addini ko ba sa son ci gaban da'awar, to insha Allah zai tambaye mu.
Allah zai tambaye mu, domin babu da wani uzuri da za mu bar wannan abun wanda yake aikinmu ne aka bar mana, kuma dole ne mu ci gaba da yin shi. Wanda suka saba zuwa karatuttuka su ci gaba da zuwa. Malam ya riga ya ba waɗansu, ya sa waɗansu wanda za su yi karantarwa. Ba ku zaci cewa za su yi karantar iri-iri na malam ba. A'a, ba zai yiwu ba. Na faɗa muku cewa ba ma su ba, kowaye ma bai zo ya zama to iri ɗaya ba. Amma me, a hankali a hankali insha Allah, domin mai karatu da mai karantarwa kullum ilimin su karuwa yake yi. Shi kanshi Malam Idris din lokacin da ya fara karantarwa ba ilimin sa ba ɗaya ba ne da lokacin da ya har zuwa yanzu da ya rasu. Ba ɗaya ba ne, kullum ilimin sa karuwa yake saboda me? Shi mai karantarwa kullum karatu yake yi, sai ya karanto ya zo ya karantar. An kullum sai ya karu sai ya zo ya karantar da mutane. Saboda haka ba za a tsammaci cewa za su yi daidai kamar yadda shi Malam Idris yake ba, amma na tabbata za su kamanta, kuma za a ci gaba da kamantawa, kuma za a ci gaba da neman ilimi da neman ƙara ilimi har ma a kai inda Allah ya baka abin da ke, domin duk wanda ya sa kansa neman ilimi insha Allah zai samu, kuma zai kai shi aljanna. Kamar yadda manzo Allah ya ce man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Saboda haka wayanda abubuwan da mutane suka saba yi na zuwa karatuttuka da zuwa sallah da taimakawa masallacin ta hanyoyi da yawa, da dukiyarsu da jininsu da ƙarfinsu, kamar su tsaftace duk wannan abubuwan sun dawo kanmu. Malam da yana yin su da yawa da yawa mu sani ba ma. Sai ga an zo an yi karatu an kunna jan ɗin nan, wani lokaci jan ɗin nan tun ma fetur na da a wannan me yake da suna diesel na da arha, sai ga a rana ɗaya ana shan man diesel na 5,000. To na ga yanzu da yake kowane lita ɗaya 1,000 ne da wani abu. An gane ko? Saboda haka wannan aiki ya dawo kanmu. Bayan Allah da suka saba taimakawa wajen ci gaban wannan da'awa ta kowace fuska. Da'awar tana nan, idan mun kashe da'awar mun cutar da kanmu ne, ba wani muka cutar ba. Mu muka cutar da kanmu. Saboda me? Saboda da'awar tana amfanan mu ne kuma tana amfanan al'umma. Idan muka ci gaba da taimakon wannan da'awa da ƙarfafa ta, to duk wanda ya ƙaru ko ya amfana daga wannan da'awa, dukkan mu muna da ladan abu, kuma za mu samu a cikin mizanin mu. Kuma babu abun da ya kai watsa da'awa alheri, babu shi, babu shi. Domin alherin da aka tura na ba su kawo kenan, alherin da mujaddadai suka yi ta yi kenan, shi ma alherin da Malam Idris ya zo ya dasa kenan. Kuma insha Allahu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin wannan, ya ba mu ikon dogewa kan abubuwan da aka karantar na sunna da tauhidi. Allah kada ka girgiza kafafunmu, Allah kada ka kawar da hankalinmu ko tunaninmu daga kan wannan da'awa. Allah ka taimake mu, ba mu iya komai ba sai da taimakon Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ya taimake mu. Na san da yawa an sani, amma me manufar wannan da'awa ne ta Malam Idris? Me manufarta? Manufarta na farko, aƙidarta da manufarta shine ilmantar da mutane game da rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Ita ce babban manufarta. A kawo mutane ilimi da fahimta ta yadda za su rayu a duniya rayuwa mai kyau, kuma su samu rayuwa mai kyau ranar gobe kiyama. Shi yasa kaga gwagwarmayarsa gaba ɗaya, gwagwarmayar wannan da'awa gaba ɗaya tana tafiya ne kan tabbatar da gaskiya da kuma adalci ga kowa. Adalci ga kowa nan kuma ya shafi kowa da kowa, da wanda yake ikirarin sunnan, da wanda yake bid'a, da ma wanda ba musulmi ba. Wannan an tabbatar da cewa Malam Idris yana da wannan. Akwai wani write up, wani rubutu da na gani wanda wane ne Dalung yayi, Dalung, wane Dalung, Solomon Dalung yayi. Wani shi ba musulmi ba ne, amma sai da ya kawo waɗannan abubuwa ya ce shi ya san Malam Idris personally, ya san shi da gaskiya da jajircewa da kuma rashin tsoro da kuma adalci.
Yace ya san shi da waɗannan abubuwa guda huɗu a cikin rubutunsa. An gane ko? To haka wannan rashin tsoro da faɗin gaskiya da adalci yana amfana waye? Duk wanda yake rayuwa a duniya yana amfanarsa. Kowa yana so a yi masa adalci, kowa yana so a masa gaskiya. Ko ba haka ba? Saboda haka manufar da awa ita ce tabbatar da rayuwa kyakkyawa ga ɗan adam musulmi da wanda ba musulmi ba a wannan rayuwarsa duniya, da kuma faɗa masa abin da zai amfani shi ran lahira in ya mutu. Wanda ita ce wannan manufar wannan da'awa. Shi yasa ga cewa kullum gwagwarmayar shine in aka ga an yi rashin gaskiya a nan a faɗa, in aka ga an yi rashin adalci a nan a faɗa, in kuma mutane suka bauɗe a yaƙi da bid'a, a yaƙi da shirka, a yaƙi da zalunci. Kullum wannan da'awa abin da take tafiya kai kenan, yaƙi da bid'a, yaƙi da shirka, yaƙi da zalunci. Kuma waɗannan su ne manyan-manyan cututtukan bani adama, su ne manyan cututtukan bani adama. Kuma shi ne wannan da'awa take faɗa, take yaƙi a kai, take gwagwarmaya a kai. Wannan ita ce manufar wannan da'awa. Ba manufar wannan da'awa ba ne ta zo ta yi shahara ta ce ta fi ko'ina, a'a, ko ta fi kowa, a'a, ba wannan ba ita ce manufarta ba. Ko kuma ta tara dukiya ba ita ce manufarta ba. Ko kuma ta samu mukamai na siyasa ba ita ce manufarta ba. Wannan ba manufar wannan da'awa ba ne. Manufar wannan da'awa shine a kafa tauhidi, a kafa sunna, a yaƙi da shirka, a yaƙi da bid'a, a yaƙi da zalunci. Waɗannan kuma a kai ne in duk mutum zai bibiyi karatukan Malam Idris za ka cewa duk a kai tafi. Wannan abu ba sa wuce abubuwan guda uku: yaƙi da bid'a, yaƙi da shirka, yaƙi da zalunci. An gane ko? Tabbatar da gaskiya. A shi yasa wannan da'awar ba ta tafiya ƙarƙashin kowace ƙungiya. Babu. Da wannan ba ta tafiya ƙarƙashin ƙungiya, ba ta tafiya ƙarƙashin ɗariƙa, ba ta tafiya ƙarƙashin wata jam'iyya ta siyasa. A'a. Yadda sahabbai suka yi da'awa ba ƙungiya, ba ɗariƙa, ba jam'iyya, yadda magabata da yadda tabi'ai suka yi da'awa ba ƙungiya, ba ɗariƙa, ba jam'iyya ta siyasa, yadda waɗanda suka biyo ba su tabi'u tabi'un, su Imam Malik, su Abu Hanifa, su Imam Ahmad bin Hanbal da sauran imamai ɗin nan, da kuma su Buhari, su Muslim, su Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim Jawziya da sauran dukkan manyan mujaddidai, su Abdul Wahhab na Saudiya, su Shehu Usman Dan Fodiyo, dukkan su ba wanda ya kira ƙarƙashin wata ƙungiya ko ta ɗariƙa ko ta jam'iyyar siyasa. Babu wata lema ta wata ƙungiya, babu wata lema ta jam'iyyar siyasa, babu wata lema ta ɗariƙa, babu. Haka wannan da'awa take, ba ta da shi leman kowace jam'iyya, kowace ɗariƙa, kowace ƙungiya. Dama ita sunna ba ta da suna, ba ta da laƙabi. Kuma musulmi bai da wani laƙabi banda musulmi, sunansa ɗaya tak, musulmi. In ka je ka ga yayi wani abu ka ɗora kanka, kuma wannan ya rage naka. Amma dai in dai kai musulmi ne, sunanka musulmi, babu wani title, babu wani laƙabi a musulunci. Shi yasa ma Imam yake cewa sunna ba ta da wani suna, ba ta da suna. Ka ce wannan mu alu kaza kaza ne, ansaru sunna ne, a mu izalatul mene, duk wannan babu shi a musulunci. Dai musulunci ne ba ke ba, babu shi. Saboda haka wannan da'awa haka ta tafi, ba ta ƙarƙashin kowace irin ƙungiya, ba ta ƙarƙashin kowace ɗariƙa, kuma insha Allah haka za mu tafi. Ba ruwanmu da wata ƙungiya don ba turo mana ƙungiya ba. Manzo Allah bai zai ƙungiya ba, sahabbai ba su kira zuwa ƙungiya ba. Ba turo mana ɗariƙa ba. Ba ruwanmu da wani ɗariƙa da shehunne kowane iri ne, ba ruwanmu da su. Duk abin da dai bai zo a sunnar manzo Allah ba, ba ruwanmu da shi. Haka wannan ɗariƙa take, haka wannan tafiya take. Tafiya ce wadda ake yin ta yadda sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in da magabata na ƙurai suka yi. Muna fahimta ko? Sannan kuma a wannan bala'i da ya same mu, mu san cewa Allah yana son mu ne. Allah yana son mu ne. Kuma zai da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Yace idan Allah ya so mutane sai ya Duk wanda in Allah ya rufe mutane alheri sai ya jarrabe su. Wanda ya ci jarrabawa ya samu alheri, wanda bai ci ba kuma fa to wannan ya rage nashi. Jarrabar mu da aka yi din shine da a ga cin za mu ci gaba da abin da yake kai ko ba za mu ci gaba ba. Shi da ita ce jarrabawa. Ita ce jarrabawa. Idan muka ci gaba zai zama da alheri, amma idan mu ci gaba ba zai wani sharri. Tunda Allah ya jarrabe mu da wannan, mu tabbata Allah da saboda kuma insha Allah za mu ci gaba da roƙon shi kan ya ba mu damar ci gaba da wannan da'awa har zuwa ƙarshen rayuwar mu, har zuwa ƙarshen rayuwar mu, mu ci gaba da wannan da'awa. Abin da muke roƙon Allah kenan. Wannan ibtila'i ta inda kawai za mu ci jarrabawarsa shine kawai mu ci gaba da wannan abin da Malam Idris ya bari na sunna da tauhidi. An gane ko? A yan wani musulmi, mun san cewa kamar yadda na faɗa, ba babban abin matsalolin za mu fara za mu fuskanta, ko matsaloli za su iya tasowa. Don saboda duk lokacin da ka ga mutum kamar Malam Idris ya rasu, to dole ne kawai ya sauwaƙa mana irin waɗannan matsaloli. A misali, za a iya samun waɗansu, za a samu munafukai a ciki, za a samu munafukai a cikin tafiyar. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu munafukai, ga annabi yana nan a raye, an samu munafukai a cikin majalisin manzo Allah, balantana kuma a majalisin nan. Sai ba abu mamaki ba ne idan muka samu munafukai a cikin wanda suke son su ɓata tafiyar. Daman ba sa son tafiyar, sun shigo ne don su ɓata from within, daga ciki. Ka san wani lokaci sai ka shiga cikin abu sannan ka samu damar ɓata shi, kamar tsutsa ce ita shiga cikin abu sai ta cinye ta ciki ta ɓata abu. To haka munafukai suke, don saboda tsaban tsananin cutarwarsu ma har aka saukar da sura guda a kansu. Bayan saukar da sura guda ma aka ce almunafiquna su ne me fi darakil asfal minan nar, su ne ƙasar ƙasar wuta, saboda cutarwarsu ta fi ta mutumin da yake zahiri yana kiyayya da kai. Shi zai zo na maka shi yana tare da kai komai ku ɗaya, yana, amma kuma munafiki ne, yana cin ka, yana ƙoƙarin cutar da kai ta ƙasa. Ana fahimta ko? Saboda haka za a iya samun munafukai a cikin, saboda haka sai mu yi hankali, mu yi hankali. Ana gane munafukai daga maganganunsu ma, da maganganunsu ake gane wani lokaci kuma daga ayyukansu. An gane ko? Wata matsalar da za a iya fuskanta daga cikin matsaloli su ne akwai waɗanda za su yi ƙoƙarin su kawo tafiya irin ta ƙungiyanci a cikin wannan tafiya, ko su yi ƙoƙarin alaƙanta mu da wata ƙungiya, ko su yi ƙoƙarin jawo waɗansu ‘yan ƙungiya, ko su yi ƙoƙarin dai wani abu ya zama to kamar ƙungiya. Saboda haka mu ba za mu yarda da wannan ba. Ba mu tafiya kan ƙungiya ba, kuma ba za mu tafiya kan ƙungiya ba. Ko ba wanda zai kawo mana ƙungiya mu tafi a kai, kowane iri ne. Yawwa, ba za mu ruɗu da komai ba. Ba za mu ce kifi na ganin ka mai jar koma. An fahimta ko? Saboda haka a nan wani abu za mu iya samun wasu masu buri na siyasa, suna son su yi amfani da wajen da waɗansu manufofinsu na siyasa. Su ma sai mu ce kifi na ganin ka mai jar koma, ba za mu yadda da wannan ba. Ba za mu yadda ba, mu taɓa danganta kanmu da wata siyasa ko ta jam'iyya ba. Ba mu taɓa yi ba, ko ba za mu yi ba insha Allah. Za mu yi ba, saboda me? Duk waɗannan mutane suna yi ne don amfanin kansu. Ƙungiya suna yi ne don amfanin kansu. Siyasa suna yi don amfanin kansu, ba don amfanin addini ba. An fahimta ko? Sannan wata mushkila ko kuma wata matsala da za a iya fuskanta ita ce za a iya samun masu son su yi suna ta wannan tafiyar, kawai su shahara. A yanzu a shi kenan, ai ga ƙoba ta faru, malam baya nan, bari mu zo mu kaza kaza, ai amfani da wurin a je a samu a cimma wani buri na shuhura. To wannan ma ba za mu yarda da wannan ba. Za mu ce kifi na ganin ka mai jar koma. Muna fahimta ko? Da dai wasu matsaloli za su iya tasowa waɗanda mu zo muna tafiya kan basira, basira da Mun san wannan tafiya an yi ta ne bisa basira. Kuma mun san akwai wanda za su zo kuma da zafin kai. Wanda zo da zafin kai. Wannan tafiya malam yana da zafi amma bai da zafin kai. A gane mace tsakanin zafi da zafin kai. Zafi shine ka doge akan abin da shari'a ta zo da shi, kar ka kauce, shine zafi. To abin da malam ake cewa yana da shi kenan. Kuma nan ba aibi ba ne. A ƙashin gaskiya wa yabo ne. Domin doge akan addinin musulunci shine abin da yake daidai. Doge abin da shari'a akan abin da manzo Allah da shari'a ta zo da shi su ne abin da yake daidai. Amma zafin kai shine ka zo ka wuce wannan, ka kawo abin da shari'a, inda shari'a ba ta tsaranta ba kai ka tsaranta, shine zafin kai. Shari'a ba ta ce ba tsananta ba, kai ka zo ka tsananta. To wannan zafin kai akwai waɗanda suke da shi kuma za a iya samun su a cikinmu. To wannan shi ma ba daga cikin usulubi na malam, ba daga cikin usulubi na Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, bai daga ciki. Amma dai in kana kan gaskiya ka doge a kai, wannan zai goyi bayan ka ko yaushe ko ina kake. Amma dai banda zarce, banda wuce gona da iri. Inda aka zafafa ka zafafa, inda ba zafafa ba kai ma ka sanyaya, khalas. Tunda shari'a wannan abun ba kai kawo shi ba, shari'ar nan ba kai kawo ta ba, wannan dokoki ba kai ka sanya su ba, me yasa ka zafafa? Me yasa ka zafafa? Kamar da faɗa muku, zafafawa shine ka faɗi abin da shari'a ba ta da shi ba ta zafafa a kai ba, shine zafafawa. Saboda haka mu za mu tafiya ne akan wasat, wasatiyya. Wasatiyya shine mu ba za mu sakaci ba kuma ba za mu wuce gona da iri ba. Duk abin da musulunci ya ce mu yi za mu yi, ba za mu rage ba, sai dai abin da ya gagare mu. Abin da kuma ya ce kar mu yi ba za mu ƙara ba. Wannan shine wasatiyya, ba ifradi ba tafridi. Mun fahimta ko? Saboda haka waɗannan mashkulai za su iya zuwa, saboda haka mu yi mu lura da su. Kuma wannan abun kamar da faɗa, shi malam da yawa abubuwa da yawa shi kaɗai zai iya ɗaukar nauyin su, amma waɗannan abubuwa sai mu dukkan mun taru mun ɗauki nauyin su. An fahimta ko? Sai mun taru mun ɗauki nauyin su baki ɗayan mu. An ce wani aikin sai a male, to wannan shi ne malam kenan. Amma kuma wasu abubuwan sai an tara masu ɗaukar abin nan, dawaki da yawa ko jakuna da yawa su ɗauki kayan, amma malam shi kaɗai zai ɗauka. To shi ya sauke mana wannan kayan, yanzu dole mu ɗauka, dole mu raba su mu ɗauka, kuma aikin mu ne baki ɗaya. Mun fahimta ko? Na'am, ina ji muka ce za mu ci gaba da bayani a kai zai za mu ɗauki lokaci. Malam akwai waɗan sunna malam. Alaikum salam wa rahmatullah.